الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وقد قال المفسرون في قوله تعالى:
Hakika malaman tafsiri sun faɗa a cikin faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki,
من يعمل سوءا يجز به.
duk wanda ya aikata mummunan aiki to fa sai an masa sakayya da mummunan aikin nan nasa. To ka san kuma halitta Allah kala-kala ce malam. Akwai waɗanda a wannan layin Allah ya halice su. In kai ɗaya sai ya baka ɗaya, idan kai biyu ya baka biyu. Haka ne da'iratul amr wan nahyi kenan. Su 'yan lissafi ne waɗannan. Akwai waɗanda kuma 'yan da'iratul falali ne. Ba magana wai in kayi kaza, shi sai an je filin kiyaman ma an ɗebo kayan nasu baƙaƙe ƙirin, kowane ɗaya ma wutar jahannama za su faɗa da shi. Idan ta wannan aikin za a duba, sai makagen halitta ya ce to ku gashi kun zo da munanan ayyuka, kuma gashi na yi ku don ina to shi kenan. Sai ya ce to wannan ko an auna su ko ba auna su ba, ai kun rinjaya. Ya ce su tafi aljanna. Shi kenan. Ko wanda shugaban talikai zai ce su tafi aljanna kuwa, wasu kuma Allah sai ya shafe musu.
أن المسلم يجزى بمصائب الدنيا فتكون له كفارة.
Cewa waɗansu idan ya bar abu bai yi ba, shi ma Allah baya son wannan abu. Ƙwarai. Idan ya ce wannan shugaba fa kenan malam da kake jin duk abin da za a gaya masa na ƙarshen kasaita ne, har ma sai an saba da abin. Yanzu in ba shugaba ba waye za a ce sayyidul wujudi? Eh, ka so ma faɗa ko sayyidu Hausawa ka a cikin kullu da kulliya, a cikin dukkanin ajza'u na martaba annabi shine gaba. Ƙwarai. Yanzu dan an ce kai ne gwamna shikenan kafi ƙarfin kowa idan za a yi kokawa? Kafi ƙarfin kowa in aka zo aka sa lawali zaka iya fassara shi? Kai ne gwamna? Zaka iya karatun nahau? Zaka iya zuwa ka kera kushin ɗin nan da ake yi kafintoci suke yi? Duk ba za ka iya ba, amma kai ne shugabansu. Kaga ajza'un nan sirrin jaye ka. To banda shugaba, shi sai ya zauna ya ce duk abin da ranku yake so ku tambaye ni zan gaya muku. A ilimi waye kai iliminsa? Yana cewa ni Allah ya sanar da ni ilmin awwalina wal akhirina, ilimin farko da na ƙarshe Allah ya sanar da shi wannan. To ƙarfin sultani kuma fa babu dama. Ya za a zo gaban sarki kamar sarkin Habasha Jafaru Ɗayyar ya ce wannan ba sai na Jafaru ba, Haɗibu ɗan Abi Baltata, ya ce to ga wasiƙar shugaba fa an taho da ita. Ya to ku saurara kafin ku karanta. Sai isauka daga kan karaga ya zauna a ƙasa, ya cire kambun mulkin ya ajiye, ya sunkuyar da kansa, ya to ku karanta mun abin da yake faɗa. To inda shi ya gani a gabansa kuma ya za a yi? Duk wani sarki a duniya in aka je da wasiƙar shugaba aka ce za a karanta masa, sai kaga allon kafaɗarsa yana makyarkyata. Allahu akbar. To haka ne waɗanda kuma kamar irin su Kaisaru da Allah Kisra, Allah ya rubuta cewa Zai shafe su da iya ga wasiƙan nan ya aka yi. Ai kace-kace Allah ya da shi. Allah ya lalata shi. Saboda shi shugaba ba wasa ba ne. Mutane ne suke ganin kaman abun a kusa yake. Har ma kowa wai dinga faɗar bayani a kansa. Shugaban ne za ka yi bayani a kansa ba za ka iya ba. Abin da aka ce ma ka dinga yi masa salati. Ka dinga jin ta'azirinsa, ina za a yi ya za a yi a ƙara cicciɓa lamarinsa. Duk da wannan ba aikinka ba ne, aikin Allah ne. To amma ya ce mu ma mu yi. Da tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziru. To wato waqiruhu fa tana nan. Idan an faɗi sunansa ya kake ji? Haka kurin kake ji lafiya lau a tare da kai? To akwai sauran aiki a tare da kai. Ƙwarai. To saboda haka shugaba, wasu malaman tafsiri sai suka ce wanda duk ya aikata mummuna za a yi masa sakamako da shi. Sai suka ce ma'anar haka duk musulmi ana yi masa sakayya ne bi masa'ibud duniya da masifin duniya. Aha. To mu je.
فتكون له كفارة.
Sai su zama kafara a gare shi.
وروي هذا عن عائشة وأبي ومجاهد.
An ruwaito wannan daga Nana Aisha da Ubayyu da kuma Mujahidu.
وقال أبو هريرة عنه صلى الله عليه وسلم.
Sayyidina Abu Huraira Allah ya ƙara yadda a gare shi ya faɗa daga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
من يريد الله به خيرا يصب منه.
Wanda Allah yake nufinsa da alkhairi sai kaga ya jarraba shi, sai kaga wani abin dai nasa ya zo kuma an samu wata jarraba a ciki.
وقال في رواية عائشة.
Ya faɗa a cikin ruwayan nan tana na Aisha.
ما من مصيبة تصيب المسلم إلا يكفر الله بها عنه الشوكة يشاقها.
Babu Babu wata musiba da za ta samu musulmi face sai Allah ya kankare masa wani zunubi da wannan musibar. Ko ƙaya ce ya taka sai Allah ya ɗauke masa wani bala'in, sai Allah ya ɗaga martabarsa.
وقال في رواية أبي سعيد.
Ya faɗa a cikin ruwayan nan ta Abu Sa'idin.
ما يصيب المؤمن من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا أذى ولا غم حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله بها من خطاياه.
Babu wani abu da zai samu mumini na wata wahala ko wani tsanani ko wani baƙin ciki ko wani tashin hankali ko kuma wata cuta ko wani abu da zai hana shi bacci, ko da wato ƙaya in ya taka ya ji zafi, sai Allah ya ɗauke masa wani kuskure daga kusakuransa.
وفي حديث ابن مسعود.
Ya zo a cikin hadisin nan na ɗan Masa'udu.
ما من مسلم يصيبه أذى إلا حتى الله عنه خطاياه كما يحط ورق الشجر.
Babu wani musulmi da wani cuta za ta same shi sai Ubangiji ya karkaɗe masa kurakuransa kaman yadda wato ake karkaɗe ganyayen bishiya, to haka za a karkaɗe masa dukkanin zunubansa. Yasa Shehu Ibrahim kaje yana faɗa a cikin Ruhul Adab, yana cewa lauya alamul insanu man rahmanu yalqashuru dahikan insanu. Da ka san me ake nufi da sarki ar-rahmanu, to in kaga sharri ya zo ya lulluɓe ka sai kai munna. Amma saboda ba za ka baka gane sarki ar-rahmanu ba, da tashi hankali ya zo sai ka dinga kuka. To amma din dama za ka yi kukan saboda baka da ƙarfi. Shi ɗan adam mai rauni ne, shi ku Allah mai ƙarfi ne ma, shi ne alƙawiyu. Cewa kulikal insanu da'ifa, an halicci ɗan adam mai rauni. Akwai raunin ne da shi. Ka kalli girman duniyar da kake kanta kuwa? Ka kalli girman aikin Allah akan wannan ƙasar?
Ka san irin faɗinta da ƙarfinta? Ka ga irin manya-manyan duwatsun da ya girki a cikinta? Ka ga irin tsawon shekarun da ta yi Allah ya ce a dinga yin wannan tsarin? Shekaru miliyoyi wanda banda Allah ba wanda ya san adadin abin da ya faru. To balle kai yanzu da kaɗan leƙo duniya, zaka shekara 50 ko 60 ko 70, ka daɗe da yawa ka kai 100, ɗan leƙowa ne fa minti 2 ka koma. Malam, in an auna da aikin da ya fara shiryawa tun farkon duniya, idan an auna da ajramu wanda ya ajiye su ga su na yanzu kamar rana, shekara ta nawa an tambaye ka, za ka iya ganewa? Ba za ka gane. Shekaru ne miliyoyi malam. Lokacin da ƙauyu ya yi nufin ai haka, lokacin ai da ba ƙasa ko? Ba sama, sama ma da ba ita. Hasken nan da kake gani da babu shi. Can da duhun nan shi ma halittarsa aka yi, to da shi ma babu shi. Wannan filin da kake gani shi ma babu shi a lokacin. Ba sama ba ƙasa, ba tsakiya kuma. Wannan kaje ƙwaƙwalwa kamar ita hauka ce a nan gurin. In ka ce za ka shiga bincike a nan, sai ka ji auliyawa suna cewa nan gurin sunansa hadratul amawa dams. Gurin makancewa da shafewa kenan. Wallahi duk ilimin ka sai ka hakura. Tunda dai ka san ba su ne Allah ba ko? Halittar su yayi. To da can babu su. Ba fili ba ƙasa ba sama ba duhu ba haske. Tunda ya ce waje Allah zulumatu wan nur, da dufan da hasken dinni na yi su inji Allah. Don haka ne akwai sanda bai yi su ba. To sanda ba a yi su ba ya ake ciki kenan. To wanda ya shirya wannan aikin, malam kai kuma ka leko yanzu kai ne za ka ƙara bayani a kansa, wallahi ba za ka gane ba. Sa ka ji sahibin shari'ati yana cewa yumar jidul jabbaru nafsahu, aljabbaru yana girmama kansa. To kai da ya za ka girmama shi? Wane zance za ka faɗa, wani aiki za ka yi da zai ga cewa lalle kai ma'aikaci ne? Ba za ka iya ba. Yasa ka ji idan ƙasaita ta motsa sai i gode wa kansa da kansa. Ce wal arda farashnaha fa ni'mal mahiduna. Kasan nan ni na shimfiɗa ta da kaina. Allah ce ni kaina ina jinjina wa kaina shimfiɗa ƙasar nan. Allahu akbar. Haka yake malam. To shine nan. Saboda haka dan adam akwai rauni. Yau iji ba lafiya, gobe itashi da lafiya, ita ma lafiyar ta 'yan kwanaki ce i kuma kwanciya, haka za a yi ta yi mala. Idan yau kana da rai, wata ran a shafa a ji baka ne. Idan yau kana da kuɗi, gobe a shafa a ji ko sisin kwabo baka da shi. Idan yau ka ji ƙarfi, gobe ka ji rauni. In ka ji ka ƙoshi, ƙoshin nan sai ka ji kaman za ka wanzu a ciki, da an jima ya ka ji kana majajjawa kuma neman abinci kake yi. Shi sa Allah ya ce to kai matacce ne kai. Shi ku Allah shine alhayyul qayyum, rayayye wanda yake matabbaci maudaci da zatinsa, baya buƙatar kowa, baya buƙatar komai, shine Allah. Allahu akbar. To mu je.
وفي حديث ابن مسعود.
Ya zo a cikin hadisin nan na dan Mas'udu.
ما من مسلم يصيبه أذى إلا هات الله عنه خطاياه كما يحط ورق الشجر.
Babu wani daga musulmi da wata musiba za ta same shi face sai Ubangiji ya karkade masa kusakuransa kamar yadda ake karkade ganyen bishiya.
وحكمة أخرى.
Wata hikima daban kuma
أودعها الله في الأمراض لأجسامهم.
wacce Allah ya ajiye na rashe-rashen lafiya a jikin annabawa.
وتعاقب الأوجاع عليها.
Da kuma bibiyar yunwace-yunwace da rashin lafiya, waje'u kenan, jin ciwo a jiki da kuma tsananin wannan nauyin jikin.
وشدتها عند مماتهم.
Da kuma tsananin ta yayin komawarsu ga Ubangiji.
لتضعف قوى نفوسهم.
Dan ƙwarin nan na nafsinsu ya raunana.
فيسهل خروجها عند قبضهم.
Sai ainihin wato fitar ransu sai i sauƙi yayin da Allah zai karɓi rawukan nasu.
وتخف عليهم موتة النزع.
Sannan sai mutuwa ta fusgar rai ta sauƙi a gare su.
وشدة السكرات.
Da kuma tsananin mayan mutuwa. Nan fa malamai ne fa suke istinbadin cewa kaman ita ma hikima ce wacce Allah ya sa annabawa suke fama da ire-iren waɗannan abubuwa. To amma ta wata fuskar, malam shugaba shine fa ainihin rahmatin rabbaniyati. Eh? Mazanansa babban buƙatar su ran da za su bar duniya in suka gan shi ciwon mutuwa ya tafi.
الله أكبر.
Ba shau ya faɗa ba? Muqasatu amradin wa naz'in wa sakaratin tu'awwiduni an huduran wa mashhada. Ina roƙonka ya Rasulullah, ranar da raina zai fita, ranar da ciwon ajali zai mamaye ni, ranar da zan ji mayan nan da magagin mutuwa, to taimako ɗaya za ka yi mun, kawai ka zo in ganka. Idan na ganka to magana ta ƙare. Billahi lazi in ka gan shi ba za ka san sanda za ka mutu ba. In ka gan shi ba, wannan zati na annabi malam abin mamaki ne. Zatin da kaji Allah yana la'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahuna. Shugaba wanda Allah ya tattare masa komai, wannan zatin na jikinsa akwai ajaibu na Allah. Da kaji ubangiji yana la tamuddanna aynaka ko wala taj'al yadaka magalulatan ila unuqika. Yadu wannan hannun na annabi wanda Allah yake cewa yadullahi fawqa aydihim. Sahabban da suka zauna da shi sun san ajaibinsa. Su qaumu suna dukkanin zatin shugaba akwai asararan da Allah ya ajiye a cikin su. Yanzu qaumu suna faɗa sufaye, idan sahibu shari'ati ya buɗe hannunsa daga kan gwiwar hannunsa, kan wuyan hannunsa zuwa gwiwar hannu, in ya buɗe nan kai mushahada haƙiƙan me aka ajiye a nan, duk ilimin duniya sai ka ba da bayanansa. Wallahi sai dai in ba tambaye ka ba. Wannan hannun nasa ba, daga kan wuyan hannun nan zuwa gwiwan nan, idan ya buɗe ma shi Allah ya ma kashafin sirrin nan hannun, billahi allazi ba ilimin da za a tambaye ka a duniya baka ba da ansa ba. Ƙwarai haka yake ma. Isa zaka ji su Imamu Ali suna cewa saluni saluni, ko fa yi ƙoƙari abin da duk kuka san ba ku sani ba kan na bar duniya ku maza ku tambaye ni. Ƙwarai. Allahu akbar. Wannan shine shugaba. Da haka kowa ya faɗi ya abin da ya sani a tare da shi. Haƙiƙanin magana ina gurin Allah. Da zai faɗi ba.
وشدة السكرات بتقدم المرض.
Da kuma wato tsananin mayan nan na mutuwa ta hanyar da za a ɗan gabatar da rashe-rashen lafiya don su samu sauƙin koma ga Allah. Wannan duk fassarar waɗansu malaman ce suke ganin kaman haka ne. Ya shugaba ina ruwansa da wani mayan mutuwa malam.
وضعف الجسم والنفس لذلك.
Da raunin jiki da rai ga wancananka.
خلاف موت الفجأة وأخذه.
Sakamakon mutuwar fuji'a da kuma kamun nan nata.
كما يشاهد من اختلاف أحوال الموتى.
Kaman yadda ake gani Na daga sassaɓawar halayen matattu.
في الشدة واللين.
A cikin tsananinta da kuma taushinta.
والصعوبة والسهولة.
Da kuma sauƙin fitarta da kuma wahalar fitar rai. Wasu da wahalar fitar rai, wasu da kuma sauƙin fitar rai. To in dai kana son ranar mutuwa ka samu sauƙi, ka ba annabi. San manzon Allah ya ratsa ka, wallahi sanda zaka mutu baka sani ba. A to ai dalilin da yasa wanda suka samu shugaba da gaskiya sai ka ji suna iya yin wasiya. Ba yasa kaji Allah ya ce wanda suka yi wa annabi tawaye ba za su iya la yastadiuna tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'una. Ya za su iya wasiya bayan suna ganin masifa a gaban su? Shi ko wanda ya samu shugaba baka jin abin da suke faɗa? Baka ji abin da shehi yana kan gadon asibiti na bi ya gaya mana ba? A ƙarshen magana ya ce kakku damu da duniya, domin duniya ba komai bace. Ƙwarai, to alama an samu hasken shugaba kenan. Kar ku damu da duniya, domin ya san a lokacin wannan kwanciyar asibitin ba za a dawo gida ba. Cewa an gama rayuwa gaba ɗaya kuma babu tsoro ba komai. Don haka izayyano waɗannan bayanai cewa ku yi kaza, ku yi kaza, ku riƙe hadisin annabi, ku riƙe son junanku, ku riƙe la ilaha illallah, ku riƙe salatin annabi, kar ku damu da duniya. Sannan kar ku damu da duniya, duk juye-juyenta ka ta ɗauke muku hankali. Ita domin duniya ba komai bace. Eh, Allah ya sa mu haukan wannan hanya. To shine, to waɗannan fa wanda suka bi shugaban ne fa malam, suka samu wannan kamalar, ya ci gaba da ambatan Allah har aka ji shiru kuma. Ba shi kenan ba? Kai yanzu kaga wata wuya nan? Na zancen wahala babu. Ai tuni ma Allah ya riga ya gama bayani malam. Innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu. Eh, wannan fa almajiran annabi Allah yake bayani. Yace in suka zo mutuwa ta tanazzalu alaihimul malaikatu, malaiku ne za su sauka, ko ba ai Qur'ani bace, yasu sauka su gansu. Idan suka zo sauka wata irin siffa suke zuwa da ita, ganin wannan siffar ba za ta taɓa yadda su ji azabin mutuwa ba. Sai kuma su zo suna rarrashin mutum, la takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adu. Sannan nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Yace wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum. Da abin da ranku yake so akwai an tanadan muku. Ka ga ma irin abin da aka tanadan ma, ka ga ma irin abin da aka tanadan ma. Ana nuna maka ajaibu na hadaratu zati. Ai har ma mutun ya tafi shi bai san ma me ake ba. Wayannan almajiran shugaba ne fa malam. Eh. Shi kuwa ai ba magana ko? Me zaka iya faɗa a nan?
وقد قال صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
مثل المؤمن مثل خامة الزرع تفيئ أرضه وهكذا وهكذا.
Shi misalin mumini yadda yake kamar lallagowa ce ta yabanya, shuka wacce ta ɗan fito ba ta yi sati uku ba ko ba ta yi wata ɗaya ba. Ai kaga tana fitowa ba ta da ƙwari sosai, da iska ta taho daga gabas sai kaga ta kada ta yamma, idan ta yamma ta taho sai ta kada ta gabas, an ta kudu ce sai ta kada ta arewa, in ta arewa ce ta kada ta kudu. Duk inda dai iska ta yi haka nan suke. Manzo Allah sai kamanta mumini da haka. Shi mumini haƙiƙar al'arifu billahi shine wanda duk inda kadarin ubangiji ƙudura Allah ta kada to shi ma nan yake. Yadda Allah ya shirya ya yadda, yana muƙamin sallama wa Allah, yana muƙamin wa ufawwidu amri ila Allah. To shikenan.
To shine abin da shugaba yake magana a nan.
وفي رواية أبي هريرة
Ya zo a cikin wata ruwaya ta Abu Huraira,
من حيث أتتها الريح تكفرها.
datta inda iska ta zo mata sai ta dinga kaɗa ta, tana kai ta wannan nahiyar.
فإذا سكنت اعتدلت.
To da ta nutsu ita dalat, sai ta daidaita kuma. Da ya zama iskar ta tsaya, sai kuma kaga shukar ta tsaya kuma ba ta kaɗawa dama ba ta kaɗawa hagu. To manzo Allah ya ce mumini kamar haka yake. Eh, mumini kamar haka yake. Duk inda muradi muradul haqqi wal abdu kal qalam, haka shehu ya faɗa. Shine fasarar wannan hadisi. Yace muradi na ban da wani muradi, yadda Allah ya rubuta zan zama haka kawai na yadda. Ba shikenan ba? Haka yake malam.
وكذلك المؤمن يكفأ بالبلاء.
To haka nan mumini ana tankaɗa shi da bala'i, a buga shi nan iyadda, a buga shi nan iyadda, iya yadda daga Allah ne.
ومثل الكافر
Shi ko misalin kafiri
كمثل الأرض الصماء معتدلة.
shine ai na sha gayawa yan uwa wata kissa nan ta shehi da wannan bawan Allah, shi ma ya tafi ga Allah. Yana zuwa gurin shehi nan ya yi koren numfashi ya zauna. To lokacin shehi yana cikin basaɗu mala. Ita ya aka yi ne na ji kana hakikai kadai? Yace garin ne yayi zafi. Malam garin, ya ce Allah gafarta malam, garin nan kamar tanderu yake. Shehi ya ce wallahi gari ba kamar tanderu yake ba. Gari ba zafin da yayi. Yace da in dai kana so gari ya zafi, ka bari sai ka shiga ban daki tukunna za ka yi fitsari ya kama ka, kana tsugunawa wanda isa za ka yi fitsarin ya ce ya dakata kai ya fito tukunna. A nan ne za ka ji gari ya yi zafi. Haka shi ya faɗa. In ya ce fitsarin ya dakata, bai yi wa fitsarin izini ya fito ba. Toran nan abin da ake kira zafin gari yanzu kwa lafiya ce ta sa kace gari ya zafi. Kuɗi ne kake buƙata in baka, to ga su, sai ya ɗebo ya bashi. Haka ne. Ya ce shi kwa misalin kafiri, in ji shugaba malam a nan sai da ya siffanta duniya gaba ɗaya, ya siffanta ɗan adam mumini, ya siffanta kafiri. Sai ce shi kuwa kafiri misalul arzati sama'a, kaman bishiyar kuka yake. Ka taba ganin bishiyar kuka tana rankasawa dama da hagu? Ita ya tsaye take kurun, komai ma baya motsi a jikinta. To kafiri kenan, shi abin da ransa yake so shi za a yi. To kafiri kenan. Manzo Allah ya ce misalin bishiyar kuka kaman kafiri kenan. Kafiri nan ba manzo Allah yana bayanin aibi na ita wannan bishiyar arzatu sama'a din ba, a misalin wanda aka kwatanta da ita ne shine kafiri. Amma ita kaga ai an faɗi irin ayyukan da take yi a jikin ɗan adam ko da lafiyarta da take yi. Kuma mun taɓa magana da wani bawan Allah, duk da dai ban bincike haƙiƙanin magana ba, ya ce kaga bishiyar kuka in dai garin kafirai ne Allah bai ya fito da ita. Duk ƙasar da aka ce musulmai ‘yan kaɗan ne a ciki, to ba yadda za a kaga bishiyar kuka a garin. Da aka babu ita a Amerika, babu ita a Faransa, duk ƙasashen kafirai babu ita. An kaga wannan bishiya sai inda ake la ilaha illallah. Kaji ikon Allah kuma. Shugaba ya ce to shi kafiri kaman bishiyar kuka yake a tsaye kyam, ita ranar da ta lankwashe ta karye to shi kenan ba ta ƙara amfani ba. To kamar ran da za a kama kafiri kenan.
حتى يقسمه الله.
Har sai Ubangiji ya karya shi.
معناه
Ma'anar wannan hadisi,
أن المؤمن مرزق مصاب بالبلاء والأمراض.
shi mumini abin jarrabawa ne, A same shi da bala'i da kuma rashin lafiya.
راض بتصريفه بين أقدار الله تعالى.
Kuma mai yadda ne shi da tasarifi da ake tsakanin ƙaddarar Ubangiji.
منطاع لذلك.
Mai jawuwa ne ga wancananka da an ce da shi kaza ne zai faru, kaza ya faru, shikenan shikenan sai yadda. Ana zuwa aka ce da Shehu Tijjani an gamu da tashin hankali, an tare ma tawagar kasuwancinka gaba ɗaya, ya shehu, yan fashi sun ƙwace kayan nan. Ce to Allah mun gode maka. Haka ya faɗa. Yace mun gode Allah da ba kama mu suka ce ba za mu yi sallar azhar ko la'asar ba. Dan sun ƙwace dukiya mun yarda. Haka yau Tijjani ya faɗa. Allahu akbar. Mumini haka yake, ya yarda da Allah. To kuma gwargwadon kowa da irin gwargwadon ƙarfin nasa. Idan kai baka kai ƙarfin na wannan ba, to ka saurara in yana nasa lamarin. Kaga Shehu Barhama Job ba ya faɗa ba sanda ya zo Kano, a cikin faɗan da yake wa mutane a daina ƙago ƙissoshin ƙarya, yace akwai ƙissoshi, yace kaman ƙissar da ta faru a kaina lokacin da Shehu radiyallahu anhu yana fita ya tafi unguwa ije aiki al'amuran kasuwancinsa da al'amura na sha'anin bayin Allah. To Shehu Allah da ishi baya son jira, to shi direbansa sai san da ya ga dama zai fito, sai san da ya ga dama. Almajirai suna jin haushin wannan al'amari. Wata ran shehu zai je wani gu, ya zo zauna yana ta jiran direban nan, ya ƙi fitowa. Wani daga cikin muridai ya ce, shehu ni na iya mota, in za ka yi min izini in karɓi mukullin ja mutum. Ya ce bismillah, ya ba shi, ya aka tafi. To shine da bayan sun tafi sun daɗe da tafiya, kuma sai ga direban ya zo. Yana zuwa sai yan gangani ma suka ce wane ne fa yace ya iya mota, wai a bashi ko baka zo ba su tafi. Shi ya faɗa ya ce ƙwarai, ya ce shikenan. Malam ya faɗa cikin garin Senegal ɗin nan, tunda ka san ƙwararru ne cikin wajen sha'anin jifa malam, saboda faɗa da Faransawa. Shikenan ya je ya ce maganin kashe mutum nake so, a yi masa wani abun kurin ya mutu. Kowa ya ce wallahi ba shi da shi. Sai ya samu wani hatsabibi ya ce ni dai zan maka makarin da zai dinga bacci. Idan aka haɗa direba da bacci ya dole ya daina ko? Ya ce to bacci za a sa masa mai mugun ƙarfi, yanda da ya hau sitiyarin nan ana hawa titi bacci zai kama shi, dole a haƙura a dawo, kai ɗin ne dai za ka tuƙa Shehu Ibrahim ɗin. Ya ce to na yarda a bashi ɗin. Aka shirya makaru, aka shirya, aka yi duk abin da za a yi, irin abin da muka yi na maganar Haruta wa Maruta ɗin nan. To shi kenan sai wannan direba izo ya samu Shehu Barhama Jo, ya gaya masa, ya ce ya sayyadi, a gaya wa shehu daga yau na daina tuƙa shi abin. Me faru? Ke bacci ne ke kama ni, gudun kar a je a yi hatsari mummuna, gwara a samu wani, ni dai kan tuƙin mota ta ya ƙare. To shi ne Shehu Barhama Jo ya samu Shehu radiyallahu anhu, ya gaya masa, ya ce ya shehu, direban nan kaji larurar da ta same shi, ya ce a gaya maka daga yau ba zai ƙara tuƙa ka ba saboda bacci da yake yi. Sai shehu ce yadda ya aiko ka nima baran aike ka gurinsa, ka je ka tambayo min shi, idan ba baccin yake ba a hannunsa nake? Sanda ina watsake na tuƙa ni a hannunsa nake ko a hannun Allah ne? Kawai ka je ka tambaye shi haka. Barhama Job ya dawo ya kuma tambayar direba, wai a hannunka shehun yake ko a hannun Allah yake? A hannun Allah yake mana. Sai shawo ya gaya wa shehu ce to ka ce ya ci gaba da baccinsa, amma mu ya ci gaba da tuƙa mu. Shehu Barhama Job ya ce da aka zo kashe gari shehu zai tafiya, izo yana jin tsoro haka ya shiga motar nan. Ce ni ina gaba, Shehu ana shiga ya ɗauko Ƙur'ani ya fara karantawa. Shikenan ana fara tafiya, direban nan ya rungumi su tiyari kawai kama bacci. Barhama Job ya ce wallahi da mota ta dinga gudu, shehu yana karatu yana karatu, mota ba ta tsaya bai da aka je inda za a je. Ya to tashe shi ka ce mun zo. Bisa za ka ji yakan ce fa asgaru atba'i bari'un min shirki. Mu a da'irar mu ban mu Allah bai shirya mu hada Allah da wani ba. Ba ma shirka. Mu Allah ya ba mu sanin Allah a da'irar mu. Ce wa zalika anna al-haqqa wa huwa ilahuna huwa al-haqqu la tulfi suwahu ila ar-rams. Wa aina suwa al-quddus? Aina suwahu? Da il aina wa bunil ilma min zalika al-usi. Ko ba san ya faɗi wannan ba. To saboda haka kowa dole sai ya tafi a fa titinsa dole. Ba za ka taba ganin keke a filin jirgi ba. Ba dama. Ko babur. Mota ma da titinta. Jirgi ma da titinsa. Kuma kowanne al'adarsa zai yi. Haka kuma bayi suke gaba ɗaya. Kar ka je ka ga kai kana kan keke ka ce za ka yanke hukunci akan mai jirgi, wallahi mahaukaci ne kai. Ƙwarai haka ne. To haka lamarin Allah yake. To shine shugaba duk ya siffanta yadda mumini yake da yadda kafiri yake.
Layyin aljanibi
Shi mumini mai taushin zuciya ne ta hanyar yadda da yake da ita da Allah.
Wa qillati sakhatihi.
Kuma baya fushi da Allah.
Kada fi khamati zar'i wa inqiyadiha lirriyahi.
Kaman yadda wannan lallagowa ta yabanya haka shuka ya karama take da'a ga iskar da ta taso daga gabas ko daga yamma ko daga kudu ko daga arewa, tana bin ta duk inda take so. To haka mumini yake bin kaddara Allah duk inda Allah ya kaddara ta.
Wa tamayulha lihububiha.
Da kuma tamayulinta, karkadawarta saboda tasowarta.
Wa taranuha min haythu ma atatha.
Da yadda take rankasawa ta inda duk iska ta zo. An ka kalli rayuwar shugaba gaba ɗaya yadda hadisin nan yake haka rayuwar manzo Allah take. Yanzu in ban da ƙarfin sanin ubangiji, ta ya za a yi yaƙin Badar mala? Zai yiwu? Ba za a yiwu ba. Ba dama. Sojojin yaƙi 300, su kuma sojojin yaƙinsu 1000, amma shugaba ƙara cewa yake a danna gama inda za a kashe kowa. Eh? Wannan aikin ya fita daga hankalin ɗan adam ai. Shi sa Allah yake tasarrufi da shi ta duk gwargwadon ƙarfin fahimtar ka da Allah, gwargwadon irin yadda za ka dinga keta al'ada baka san ma ka keta ta ba. In kware kuwa. Yasa shugaba bai ce a koma gida ba, bai ce cewa to gaskiyar mutanen nan sun fi mu ƙarfi, sai mun sake shiri mu gudu. A gudu ba za a gudu ba. Yace a kurin a nan za mu tsaya kuma za mu yaƙe su, kuma ma ƙarfafawa yake sai huzamul jam'u wa hiwalluna dubur. Malam banda ƙarfin irfani da Allah da ƙarfin ruhi, ta ya za iya da wannan? Za iya da su ba. To haka mumini ƙarfin imaninsa zai iya tunkara duk wani ƙalubale na rayuwar duniya. Isa Yahudawa ba haka suka tsaya ba, idan suka tsaya suka karanci wannan sira ta shugaba, suka san wani irin kisan mummuke za su yi wa al'umma tukunna. Yanzu hatta wannan mugun-mugun shaye-shayen da ya mamaye samarinmu, kai ka ɗauka haka kurun aka shirya wannan abun? Ai ruhin ƙarfin ruhin Islam ne ake so sai an zare shi daga gurinmu gaba ɗaya. Samarinmu gaba ɗaya su koma mashaya, hankali ma ya tafi, to shikenan. Ya zama ba ma a gane sha'anin shugaban. An yi nisa ga barinsa, duk da sun manta da wannan nahiyar Ta cewa kuma an ba shi rafu'ul zikiri, ba za a iya mantawa da shi ba. Duniya har a busa ƙaho aikin rafu'ul zikiri ake yi, daga ambaton shugaba sallallahu alaihi wasallam. To haka ne.
فإذا أذاها الله عن المؤمن رياح البلايا.
Idan Ubangiji ya nesanta wa mumini iskokin nan na bala'i,
واعتدل صحيحا كما اعتدلت قامة الزرع عند سكون رياح الجو.
Ya kuma daidaita ina mai lafiya kamar yadda wannan lallagowa take daidaituwa yayin da iska ta tsaya ba ta karkadawa ko ina.
رجع إلى شكر ربه.
Sai kuma ya koma zuwa shukura ga Allah, tunda ka san masana sun ce dawamul hali minal muhal, ba dama hali ɗaya dawama. Ka wayi gari a cikin kunci, ba ka da komai, wahala ta cin maka, bashi yayi ma yawa, fitina ta gaba da baya, wallahi ba za ka dawama a haka ba, ba za ka dawama ba. Allah zai ɗauke maka wannan halin. Amma abin da ake so a wannan halin, kana sane da cewa Allah ne ya sa ka ciki, kana sane da cewa ba mai iya fitar da kai sai Allah. Ƙarfin tawajjuhinka ga Allah ina ƙara ƙaruwa, ƙarfin tawajjuhinka zuwa sanin annabi yana ƙara ƙaruwa. A irin wannan halin da kake ciki, wallahi ana nan wata rana wata fitila ce tal za ta haska, sai ka nemi kuma wannan ka rasa. Sai kuma ka ga yanzu mutum ɗaruruwa ne a ƙarƙashinka, kai suka zara wa ido ma, abin da yake gangarowa ta gurin naka ne ake amfani da shi. Haka yake, baya sabawa. To shine nan, to daga nan sai a koma da'iratu shukuru kuma. Dama aikin Allah kenan. In ya ɗauko ka yau ya ga dama sai ya sa ka a da'iratu sabri, haƙuri, to ka shiga uku. Sai haƙuri. Wallahi sai wani ya kwaɗa maka mari ma. Duk a da'irar sabri ne. Ba mata kamata raina ka. Wani ya fito ya ce yana ta haki, ina ganin jininsa ya kusa hawa. Ce me ya faru? Ya ce malam zo ka ji abin da ya faru. Ce me ya faru? Ya ce yanzu so nake daga 90 kaza zuwa yau shekara nawa kenan? Na ce shekara 23. Sai ya ce to shekarun aure na kenan. Amma yanzu ka san abin da matata ta faɗa? Cewa ta da za a daka ta tawada ta ni ta mutu. Wai ma'ana ni azzalimi ne kenan ko? Tun da shekara 23 nan kuɗi na ake kashewa, abinci na take ci, amma ta ce da za a daka ta tawada ta ni ta mutu. Ce yanzu ji nake numfashi na sama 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 yake tasowa. To kaga nan a da'iratu sabr aka sashi. A da'iratu sabr aka sashi. Yayi haƙuri, ana nan wata rana ba zai ga haka ba. To duk jarrabawa ce daga Allah.
رجع إلى شكر ربي ومعرفة نعمته عليه.
To sai ya koma zuwa gode wa ubangijinsa da sanin ni'imar Allah a kansa. To inda rigima take, mutum ya fita daga nan ya dinga jin kuma wata dabara su ce ta bashi dama ya fita. Ka zama dan karuna kenan. Inna ma utituhu ala ilmin indi. To daga nan an shiga halaka kuma. Mutum sai Allah ya kwankwatsa shi, sai Allah ya kashe shi kuma. Ba za ka gane Allah ne yi maka haka ba, ba za ka gane Allah ne ya fitar da kai daga wannan bala'in ya komar da kai cikin ni'ima ba. Ya ce yanzu ai ga lissafi ya karyewa wani, ka tsara kaza, ka tsara kaza, ina ba za ka yi tsara komai ba sai abin da Allah ya tsara maka. To sai ka koma kuma zuwa shukura. Kaga sahibin shari'ati a cikin duhun daren da ifita daga Maka, yau kuma da idawo, idan da rundunar aljanu suka haɗu sai manzan Allah ya fita kansu. Amma da izo zai shigo Maka, da ya sunkuyar da kansa, an ce sai da aka ga kuciyar sidi tana taba kirjinsa saboda tawazu ga Ubangiji. Da mu ne fa tsayawa ma zan yi a tsaye akan raƙumin ma, ina cewa kun gani yadda na fita a duhun dare, kun ga yadda na dawo yanzu.
Waye isa ya taba ni? Shi ko sai sun kuyar da kansa, kucciyar siddi tana taba kirjinsa. Ina jin Allah mala. Da idawo da ba dan haka ba rayuwarsa, komawarsa gida sanda izo ifatahu Makka ya nuna cewa shugaba hakika Allah ne ya aiko shi. Ba dan haka ba da duniya ya zo wallahi ba zai koma Madina ba, a nan zai zaman sa. Su kansu 'yan Madinan sun ɗauki wannan mizanin, ai za su fara aiki da shi. Suka je suka yi mitin, to kar mu ɗora wa kanmu tashin hankali, tunda ya dawo gida kuma gida ya zama na musulunci yanzu, babu kafirai sai abin da ya ce, kuma nan ne mahaifarsa, mu sa wa kanmu haƙuri, in ya ce ba zai bi mu ba mu koma gida. Haba malam, sai tura aka kira su, sai almahaya mahayakum wal mamatu mamatukum.
صلى الله عليه وسلم.
Ce ai tunda na ban maka saboda Allah ba zan koma gare ta ba, ku shirya mu koma gida. Sai aka koma ɗai ba malam. Yau ga yadda ɗai ba ta zama. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaga wannan duka daga kaga shukura kenan daga Allah. Ya fahimci aikin Allah a cikin sanda ya fita a duhun dare, ya san kadarin Allah sanda idawo gida kuma a cikin wannan kasaita da wani dan adam ba zai iya daga masa kai ba. Allah ya kara masa tsira da aminci. To kaga shine shugaba a wannan da'ira. Yau da haka mu ma rayuwar mu duk tana gudana akan haka. Da wani abu ya zo to ka ɗauko shugaba ka sa a gabanka, ka ga yaya yayi, kai ma sai ka kwatanta wannan. Domin shi shugaba na Allah ne. Eh, na Allah ne, ba duniya, ba duniya. Wanda suka kace-kace da sahabban samala suka zo suka ce mun imani yau, ya ce shikenan, izhabu fa antum mutlaqa, ku tafi lafiya lau ba wani abu. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ka dube mu da irin wannan hil'a. Shewa yakan ce in zai addu'a irin wannan sai ya ce hil'a za a ba mu. Wai kaka ce irin wannan mukamin wallahi ya fi ƙarfinka, ba ka iya ba. Sai ka ce a baka kwancan mukamin in akwai shi, kwancan sakan ɗin ka karɓa zai ma amfani ƙwarai, amma original ɗin wallahi ya fi ƙarfinka mala. Eh, haka shugaba yake sallallahu alaihi wasallam. Eh, haka kuma waɗanda suka bi shi ta farkin gaskiya suka so shi haƙiƙa ba da wasa ba, to haka suke suma. Ƙwarai. To Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah ya ƙara mana sansa, sa mu bi shi yadda Allah yake so mu bi shi. Allah ya sa kiyaye mu saba masa, Allah ya sa mu riƙe addinin sa hannu bibiyu da zuciyoyinmu da jikinmu da dukiyoyinmu. Allah ka sa mu masa hidima. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara soyayya juna tsakaninmu, Allah ka ƙara son juna tsakaninmu, Allah ka ƙara soyayya juna tsakanin musulmi na gabar da na yamma da na kudu da na arewa. Allah ka haɗa kawunan musulmi da zuciyoyinsu. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.